Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a duniya jin daɗin zuciyarsa saboda imani, saboda yawan imaninsa ya fi gejin imanin kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cin abinci ne ya fika, bai fika cin abinci mai kyau ba, bai fika shan abin sha mai kyau ba, bai fika sa tufafi mai kyau ba, bai fika kaza ba, amma wallahi ya fi kowa a duniya kyan gani, saboda ya samu cikakken kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali kuma a ina yake? A zuciya yake, ba wai a gangan jikinka ba. Bai samu ya ci shinkafa da salat, ya ci naman kaji, ya ci waye irin abin da yanzu kai kake ci ba. Za a yi wata 2 a gidansa, in ji matarsa, ba a ɗora girki a gidansa an ga hayaki ya tashi ba. Aka ce me kuke ci? Ta ce dabino da ruwa. Bai samu sabulu da kayan shafawa irin wanda yanzu kake shafawa ba, amma wallahi jikin manzan Allah san a duniya kaf yanzu wallahi ba wanda jikinsa yake da taushi da kyau irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce in manzon Allah ya gaisa da kai, ya ce tafin hannunsa ya fi dibaji taushi. Sannan manzon Allah san har ya bar duniya ba za ka ga alamar rama a jikinsa ba, irin yadda kake gani na yanzu haka yunwa yunwa, wallahi manzon Allah ba haka yake ba. Dukkan gaɓoɓin manzon Allah sallallahu alaihi a cike suke. Ba yawan cin abinci ba ne kwanciyar hankali jama'a, ba yawan shan iska ko ka sha AC ka shiga mota kaza ka je ina ka samu, wallahi duk ba a wannan. Kwanciyar hankali yana cikin imani. Shi yasa gidansa ma haka. Aisha duk da irin wannan zaman, amma take cewa samintu wa badantu, tace na yi kiba na yi mai har ta zama ba ta iya gudu. Abinci take ci, kwanciyar hankalin gidan manzon Allah shine ulaika lahumul amn. Duk wanda yake da imani da tauhidi da sunna wallahi yana jin wannan. In baka ji ka binciki kanka. Allah ya ƙara mana.